Kallo da sauraro za su so su ji sunanka kuma da ɗan takaitaccen tarihinka a wannan babban kamfani naku mai albarka.
Sunana Shamsuddin Sani. Muna nan, sunan kamfaninmu Gobrawa Global Enterprises, nan IBB Suleja. Muna da branches wajen guda shida da Abuja ma da Kano, Nasarawa da sauransu dai. Muna harkan atamfa, lace, shadda da kayan electronics, fridge, AC da sauransu. Sai kuma gefen kayan kicin da mayafai da sauransu.
To, duba ga irin waɗannan abubuwan da ka lissafo, abubuwa ne na amfani yau da kullum ga maza da mata gaba ɗaya. Da masu sauraron mu, idan suna buƙatar wannan kayayyaki za su siya, ko za mu iya samun lambobin waya da za a iya samu?
Eh, akwai namba na mai gida gaba ɗaya ma, shi ma yana karɓan oda. A koyaushe aka kira yana ɗaga waya, ko ta WhatsApp ko ta Instagram, Facebook, duk muna ɗauka. Shine namban shi haka: 070 30 30 9503. Akwai kuma ɗayan branch ɗin can sama kusa da Polaris Bank. Akwai Salisu, shi ma nan, namban shi 090 68 30 30 22.
Akalla a kasara mutum nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani naku?
Za a samu mutum sama da 50 ma'aikata.
To, a matsayin ka na matashi, menene ya baka sha'awar shiga harkar kasuwanci?
To, ni wannan kasuwan na taso na ga iyaye na yi, har mu ma muka zo lokacin mu ya zo da mu ake yi.
To, wani irin ƙalubale kuma ake fuskanta a wannan hada-hada na kasuwanci? Duba ga yanayin duk kayayyakin ku daga ƙasashen waje maƙota ake shigowa da su.
Gaskiya ƙalubalen na da yawa.
Kaɗan daga ciki.
Farko dai transportation shi ya fi zama babba ƙalubale. Wata sa'in kwastoma zai yi ordering, ga kayan kana da su sun taho, a hanya mota ta lalace, ko kuma hada-hadan kwastam, in an taho sai an ƙara zuwa wani gidan kwastam ɗin an yi bincike da sauransu. Sannan kuma wata sa'in kwastoma zai yi order, ka kai park a ƙara samun matsala, ƙila kayan bai tafi ba, bai samu kwastoma ba. Haka dai yau da gobe dai ba a rasawa da yawa.
To, wani kira kuma za ka yi wa 'yan uwanka matasa, musamman akan su rungumi sana'o'i ko mun ƙanƙantar su, a daina dogaro an gama karatun boko kullum ana jiran aikin gwamnati kuma bai samu ba, kuma da daina ta'amula da miyagun ƙwayoyi wanda yake gurɓata rayuwar matasa?
To, ita dai sana'a dai tana da daɗi. Ko ya dai ka samu dai mutum zai samu rufin asiri, kuma ko da safe mutum ya tashi ya san ga inda za shi. Kuma ka zo kuma ko a cikin society za ka fita daban, za ka zama mutum kamulalle kuma kowa zai ga mutuncinka. Amma in ka koma harkar shaye-shaye, kin ga ba wanda zai ganka da mutunci. Kuma ko a society ba za a dinga ɗaukan ka mutumin arziki ba. Kuma ko abu ne yanzu in ni mutumin banza ne ma, ba za a zo nan ba a yi interview da ni. Dan ku karan kanku za ku ga ba ni ma da amfanin interview ɗin. To wannan kaɗai ya ishe ma matasa ƙalubale.
Wani irin gudunmawa ne ciyaman na wannan kamfani yake ba ku, musamman ku yara matasa da kuke ƙarƙashin su?
To yanzu kin ga ni misali ina gefen management gaba ɗaya na shaguna. Kuma kin ga dai ina da ƙarancin shekaru. Akwai ma wanda suke manya suke gaba da ni da yawa da dama. Kuma nakan je ni in musu auditing, in duba lissafin mutum ya kai ko bai kai ba. Kin ga kuwa ai an bani babban dama. Babu daman da ya fi haka. Sai dai mu kawai mu yi ƙoƙari mu ƙara amana kawai.
To, wani kuma fatan alheri za ku yi wa MD ɗin naku, wato ciyaman, da kuma godiya?
To mu dai mun gode tunda dai a nan sana'ar mun samu mun yi aure, mun yi gida, mota, duk wani abun rayuwa mutum ya samu. Kin ga kuwa ai an gama, mutum ya gama zama mutum. Sai dai mu mai godiya, Allah ya ƙara ba shi ci gaba, Allah ya zaunar da shi, ya raba shi da iyaye lafiya.
To, wannan tsari na minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya.
Tallafi kuma kowa yana nema. Ni dai bani da abin cewa a kan nan yau.
To, daga ƙarshe wani fatan alheri za ku yi wa abokan mu'amalar ku, wato mutane masu zuwa siyan kayayyaki a wannan kamfani naku, da kuma al'ummar da suke ƙarƙashin wannan kamfani naku, da kuma ƙasar Najeriya gaba ɗaya?
To sai dai mu ma kowa godiya da fatan lafiya, kuma da Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya, ya ba ma ƙasa zaman lafiya. Shine za mu ma kowa.
Wannan shi ne lambar waya zan yi abin da zan yi.